أعوذ بالله السميع العليم. Tabbatar alfarmar Sayyidina Rasulillah, idan har ka aikata wannan sirrin daidai da yadda muka faɗa, to in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda, kana daga cikin fatanmu a nan, Allah ya sa duk wanda ya aikata yana daga cikin wanda zai samu alkhairin a ita wannan shekarar mai albarka. Alkhairin kuma yana da yawa wanda za a samu. Kuɗaɗe ne, ɓangaren tauraro turabi, ma'ana ɓangaren ƙasa da sauransu, ma'ana masu noma da sauransu dai. Abubuwan suna da yawa, sai dai da ke saboda ƙarancin lokaci ba zai ba mu dama mu faɗa ba, sai dai za mu shiga cikin bayanin sirrin mai albarka. A kowa ya riga ya san Suratul Kahf. To, Suratul Kahf ita ake amfani da ita, kuma sallah ake yi a kowace rana za ka iya yi, amma sai dai aikin yana da buƙatar natsuwa, kuma ba dole sai kana da tilawanta ba, ma'ana sai kana da haddanta ba. Ko da baka da haddanta za ka iya yi.
Yanda za a yi a nan shine za ka yi alwala, ɗan uwa mai albarka, ka tanadi ruwanka mai tsafta domin duk raka'a biyu sai ka yi alwala. Amma jin hakan wani zai iya cewa aikin yana da yawa. To sai dai abin da nake ƙara jan hankulan mu a nan, babu abin da ke samuwa ta cikin sauƙi, musamman ma kuɗi, yan uwa masu albarka. So saboda haka sallah Suratul Kahf tana da aya 105. So wannan 105 ɗin ko kuma sama da haka ne, to za ka yi alwala. Idan ka yi alwala, raka'a farko za ka karanta Fatiha. Misali, bayan ka karanta Fatiha sai ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sai ka yi ruku'u, kaga aya ɗaya kenan. To haka idan ka ɗago daga wannan ruku'un kai sujjada, ka sake tafiya raka'a ta biyu, sai ka karanta aya ta gaba, qayyumal liyunzira ba'athan shadidan min ladunhu. To sai ka tafi har ya zuwa ƙarshen ayar, nan ma sai ka sake ruku'u. Idan ka yi ruku'u sai ka zauna kai tahiya kai sujjada, na'am afwan, sai kai sujjada kai tahiya kai sallama, kaga raka'a biyu ta samu kenan. Sai ka sake ɗaura sabuwar alwala, sai ka tafi aya ta uku, raka'a ta uku kenan, ita ma kai ruku'u, aya ta huɗu ka sake tafiya, ita ma sujjada ruku'u. Haka dai za a yi, duk aya za ka yi ruku'u, duk aya ita ce raka'a ɗaya, duk aya raka'a ɗaya, haka za ka yi har zuwa ƙarshen suratun Kahf, ma'ana suratun Maryam alaiha salam, makiyatun wa tisi wa tis'una aya. So idan ka yi, ɗan uwa mai albarka, saboda daddare ake yin aikin, sai ka ɗauki a waina, yawwa, adadin raka'ar da ka yi, ma'ana 105 ɗin, ayoyin ina ga 105 ne suratul Kahf. To sai ka ɗauki waina guda 105 sai ka bayar sadaka, ko kuma kuli-kuli ko ƙosai, kai duk dai abin da ya samu gwargwadon iko, ko ka yi abinci ka ba mutum biyu ko mutum uku mai zafi, shi kuma abincin insha Allahu daidai da yadda zai wadatar da su. Alfarmar sayyidina Rasulullahi za ka ga abin mamaki. Wallahi tallahi billahi za ka ga abin mamaki akan wannan sirrin, saboda mun sani da suratul Kahf da suratul Waqi'a sirri ne wanda suka fita daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam. Maganar tana da tsayi, amma da ke ba a wannan maudu'in muke ba, a daure a jarraba wannan din a cikin wannan shekarar, za a ga abin mamaki in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.